Me zan gani a gidan nan? Wace ce ta fito daga cikin ɗakin ɗana Mudi?
Matarsa ce ni, Ladungo.
Ikon Allah, yanzu har za a ma Mudi aure ba a sanar da ni ba.
Aure zan maka.
Za ka ɗaura min nauyin da ba zan iya ɗauka ba. Ai dai Haladu mugun mutum ne.
Idan ka zage ni, ka zage uban ka ɗan cacan.
Wace irin magana ce wannan kake faɗa? Sai ka ce ka sha giyar wake.
To bari nuna maka aikin shan giya.
A kan garin nan a ce a rasa wanda za a aura miki sai Mudi, mutumin da ko hankali ma bai ishe shi ba.
Lallai za ta canja zani, sai kin san ni uwar Mudi ce a cikin.
Maki da tsohuwa kawai da ban za ki faɗi alkhairi ba sai dai tsiya.
Kuma na isa da ɗana Mudi.
Ni ma za ki san ni ce Ladungo matar Mudi, ya bani kansa sai yadda na yi da shi kanin miji.
Ina wuni, baban daɗi?
Irin ku mata suke so, Mudi. Haka duk macen da ta samu irin ka ta
Ai babban abin alfaharin Umma shine Ladungo ta iya zama da miji. Wani abin ai ba zan iya faɗa ba, Umma.
Mijin nata ma sabon ɗori.
Baba na ɗaga mata ka faɗa aljanna tsandu.
An mai mun da yaro kawai sai yadda aka yi da shi. Yaro ya zama kamar raƙumi, duk inda aka je can zai.
Gani ko ina laf ya laf. To baba, ni zan koma. Yawwa. Kuma duk wanda zai shiga tsakaninka da matarka, kar ka
Na gode goga na tabawa uban Ladungo.
A shekarar raga mana mu iyayensa, ko mu ko ita, sai ka zaɓi ɗaya.
Ban so ku matsa a kawo wannan matsayin ba, baba. Hurumin ku daban na matata daban. Ni dai ba zan iya rabuwa da Ladungo ba.
Ka zaɓe ta kenan.
Nan ne gidan su Ladungo kuma ni ce uwarta.
Ni ce uwar Mudi, mijin yarki Ladungo. Da me kika ba yarki ta mallake min ɗana?
Ai mallakan miji a gurin mata wajibi ne.
Oh, haka kika ce?
Ke uwar miji kika mallake ɗanki, ai 'yar mu sai ta zama baiwa a gurin mijinta.
Ki tanada ma yarki ɗakin da ta yi gaurantaka.